Haka dai ne aka gudanar da sallar jana'izar marigayi Ma'azu Abubakar, uban ƙasar Magarya kuma mahaifi ga kakakin majalisar dokoki na jihar Zamfara, Alhaji Nasiru Ma'azu Magarya, cike da hawaye da kuma jimami. Idan dai za mu iya tunawa, marigayi Ma'azu Abubakar ya rasu a hannun 'yan ta'adda a bisa bugun zuciya da ya kama shi. Marigayin dai an yi garkuwa da shi ne a tare da matarsa da kuma yayansa da wasu sauran iyalan gidansa da wasu 'yan bindiga da ba a san ko suwaye ba suka yi garkuwa da su har na tsawon makonni 8. Da yake zantawa da labarun NTA jim kaɗan bayan kammala sallar jana'izar, kakakin majalisar dokoki na jihar Zamfara, Alhaji Nasiru Ma'azu Magarya, wanda kuma shine ɗa na huɗu ga mamacin, ya bayyana jimamin wannan rasuwa, inda kuma ya bayyana mahaifin nasa a matsayin mutum mai ƙaunar al'umma da kuma kula da tarbiyyar 'ya'yansa, inda ya ce hakan ba za su taɓa mantawa da shi a rayuwarsu ba.
A kuma wannan ya biyo bayan illa laifin shi shine haihuwa, tunda ya haihuwa mu to shine wasu baƙiya Allah suka yi mashi wannan. Haka ina mashi addu'a ta Allah ya mashi rahama. Muna mai jin juyayi da takaici da baƙin ciki akan haro wannan, amma kuma muna masu murna na cewa an ci da haƙƙin shi ne kuma ya yi mutuwar shahada. Ko zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa yanzu, abin da ake alfahari da shi shine wanda Allah karɓi ta fuskar shahada. So da Allah yana cikin su, to sai Allah karɓi ta fuskar shahada. Da haka muna mashi murna, Allah ubangiji ya ji kanshi da rahama, kuma muna baƙin ciki akan abin da ya faru, amma muna masu dangana, kuma muna addu'a ga waɗanda suka zalunce mu da Allah shi isan mana gare su, saka mu gare su. Kuma muna matuƙar juyayi da nuna cewa mu wanda duk yadda wannan alhaki, to duk wanda muka san yana da sa hannu, mu kan mu ba za mu ƙyale namu haƙi ba, za mu ɗauki namu haƙi na matakin da muka gani za mu ɗauka, ba za mu iya yafe mu wanda muka sana da haƙi akan wannan abu, don zalunci ne.
Kazalika ya kuma yi godiya ga gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad da ma jami'an tsaro da ke jihar nan bisa jajircewarsu na samun nasarar ceto sauran iyalan gidan nasu.
Ina masu godiya, komi sai Allah ya yarda. Tun lokacin da abin ya faru sama da wata 2, da jami'an tsaro da gwamnati da shi kan shi mai daraja gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun, da ni kaina da 'yan abokan aiki na 'yan majalisar dokoki da duk sauran masu kishi da soyayya gare mu, muka tukufa wurin nuna yadda za a ceto su. Da ƙarshe dai ba a samu aka ceto su ba sai wani lokacin. Kuma ina ma jami'an tsaro guda ƙwarai, sun nuna namijin ƙoƙari, domin tun sanda suka fara aikin nan ba su taɓa nuna man gazawarsu akan wannan aiki ba har ran da Allah sa aka yi nasara akan shi.
Yayan marigayin, Malam Ɗahiru Abubakar, wanda na ɗaya daga cikin waɗanda aka yi nasarar cetowa, ya bayyana irin yadda suka kasance a yayin da suke hannun 'yan ta'adda da kuma irin yadda ya samu baƙin labarin rasuwar ɗan uwan nasa.
Ya ce to za mu tafi, zan tafi da ku, amma ni ba zan tafi yanzu ba, zan aika yara su tafi da ku can a aji, sai in an zo, amma ba ku isa gida yau sai kun kwana hanya.
Wasu daga cikin masu jaje da na samu halartar sallar jana'izar da suka zanta da labarun NTA sun bayyana rasuwar mamacin a matsayin gagarumin rashi, ba wai ga iyalan kakakin na majalisar ta dokoki na jihar Zamfara ba kawai, sai dai ga al'ummar jihar nan baki ɗaya, inda kuma suka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da ya gafarta masa ya sanya Aljannatul Firdausi makomarsa. Marigayi Ma'azu Abubakar dai ya rasu yana da shekaru 67, ya bar mata biyu da kuma 'ya'ya 10. Bello Sani Maradun,